Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 18, wato kashi na ƙarshe. Allah sarki bawan Allah, ko da na dawo bai yi hushi ba, ya sake dawowa muka ci gaba da kwasar amarci. Masoyina, Allah ya ji kanshi da rahama. Take ce da kuka, da sauri mam ta tashi ta bar ɗakin, don duk wannan sakin layin a falon Dad take yin sa. Sako zance take kamar an buɗe dam ɗin ruwa ba ruwanta. Shi ko Dad sun kuyar da kai yayi. Anti Amarya dariya na cinta amma ta daure. Ta ce, "Ki haƙuri Hajiya Yaya, Allah ya ji kan malam." "Amin, kin ji?" Sai kuma ta share hawayen. Ta ce, "Na yi kuka dai kam iya kuka, amma kar in yi kukan da zai wuce gona da iri. A to, Malam Mudi dai na san yana can aljanna yana jira na." Shiru kowa ya mata, sai Anti Amarya da ta juyo tana kallon Mahi. Ta ce, "Son, zo mu je." Tashi ta yi ta fita. Shi ko yayi wa Dad ɗinsa sallama ya fito, ko kallon inda Hajiya ya take bai yi ba. Dan ji yake kamar ya make ta, dan ba ƙaramin kunna shi ta yi ba. Sashen mom Anti Amarya ta ja shi. Suka je har ɗakin mom, Anti Amarya ta ce, "Ka ga son, wannan wankan al'ada ce ta Hausa, kuma ya zama kamar dole ne. Besides ma yarinyar nan she is too young ta iya kula da kanta da yara. Ga jego, abin is not that easy, you know? So abin da ya fi dacewa shine kar ka nuna wa iyayenta ba ka son ta koma. Ka san babanta tsaf zai ce a dawo maka da ita, wanda hakan ba zai wa kowa daɗi ba, tunda ba za ta iya kula da kanta da yaran ba. Dole wannan nauyin yana kan iyayenta. Su kaɗai ne za su kula da ita har ta warke ta dawo daidai kamar da, kaji? So please ka bar yarinyar nan ta yi wankanta cikin kwanciyar hankali." Shi dai kansa na ƙasa komai bai ce ba. Har ta gama masa nasiha ta tashi ta bar ɗakin, dan mom tun da aka fara ko e bata furta ba. Kuma Anti Amarya ta san kawai kawaici ne ta na ɗan fari, shi yasa ta kawo mata shi dan ta san za ta masa magana. Amma a gaban mutane ba za ta ce masa komai ba. Bayan fitan Anti Amarya, mom ta sake masa faɗa da nasihohi, sannan ya tashi ya mata sallama ya koma gidansa. Lokacin ƙarfe 10 na dare ta yi. Yana hanya yana jimamin kwanan da zai yi shi kaɗai a gidan. Ya saba sosai da Asma'u, abu ne mai matuƙar wahala ya iya bacci ba tare da ita ba yanzu. Haka ya ƙarasa gidan komi bai siya ba, wanda zai ci. Gashi yana jin yunwa kuma komi babu a gidan. Haushi kamar ya kashe shi. Haka ya yi fakin da ƙarfi ya fito ya rufe motar da ƙarfi. Ko kula mai gadi bai yi ba, da ke ta masa sannu da zuwa. Ya shige cikin gidan yana ta fushi. Yana shiga falon ya shaƙi ƙamshin turarenta na gida wanda ya kama falon. Lumshe ido yayi ya buɗe, a ransa faɗi yake, "Yanzu ni kaɗai zan kwana kamar maye ko maraya?" Ya ja tsaki wani fisge ƙafafunsa ya haye sama. Gunguni yake shi kaɗai. Ɗakinsa ya shiga ya wanka ya kwanta sai juye-juye yake. Ya kasa bacci ga yunwa ga kewar Asma'u. Ya rasa yadda zai yi. Ya ce, "Ai sai dai yunwar ta kashe ni ban cin komi, tun da aka ƙwace min mata ba zan ci komi ba." Ya faɗa a fusace, sai kuma ya yi laƙwas, jin cikinsa ya ce ƙu na yunwa. Har ƙarfe 1 saura ya kasa bacci, kawai ya miƙe ya sauko falon ƙasa. Ya kunna electric ya dafa ruwan zafi, ya haɗa kofi mai ɗan yawa, yana tunzire-tunzire, ya kafa kai ya shanye tas ya ɗauraye kofi ya ajiye. Ya ce, "Na yau kawai, gobe ko yunwa za ta kai ni ban cin komi." Ɗakin Asma'u ya koma wannan karon ya kwanta a gadonta. Ya ja bargonta ya rufe har kai, ya kunna AC ga rigar baccinta akan hancinsa, har bacci ya kwashe shi. Tunda asuba ma ya haɗa kayansa ya sallami mai gadi. Ya ce masa ya ci gaba da aikinsa, shi zai yi tafiya ne. Ya koma gidansu. Da safe sai ganinsa kawai aka yi da ya je gaishe da Dad, lokacin Hajiya ya tana falon Dad ita ma. Dad ya ce, "Na ga ɗazu da asuba ka zo, in ce dai lafiya?" Mahi kansa a ƙasa ya ce, "Lafiya lau Dad, na dawo nan ne." "Saboda me?" Dad ya tambaya. Mahi ba kunya ya ce, "Tsoro nake ji." Murmushi kawai Dad ya yi. Hajiya ya kuwa tafi ta shiga yi ta ce, "Muna ga Rasulu, na ga Annabi in na yi da kyau. Yanzu kai garjejen ƙato da kai ka ce wai tsoro kake ji? Ai ko ka ji haushi, an yi girman buredi kuma an faɗi ba nauyi." Ko kallon ta Mahi bai yi ba. Ya tashi ya yi wa Dad sallama ya bar falon sai gidansu Asma'u. Lokacin ƙarfe 7:30 na safe. Asma'u fitowar ta wanka kenan sai ga Mahi. Ai ko mama na ɗaki ba kowa a tsakar gidan. Da ke a toilet ɗin waje aka mata wankan. Fitowar ta kenan suka yi arba. Ai da sauri ya ƙaraso gurin ta ya rungume ta yana sauƙi ajiyar zuciya. Ɗago fuskar ta yayi ya haɗe bakin su waje guda. Kissing ɗinta yake kamar sun shekara ba su ga juna ba. Jin motsi da kuma kwakwa ɗin Innati za ta fito daga ɗaki ya sa ta ture shi. Ja baya yayi idonsa jajir yana mai da numfashi.
Ita ma haka. A haka Innaci ta fito tana faɗin, "Takwara, ki tabbatar kin gasa majalisar nan da kyau ya koma ya haɗe daidai." Tam. Turus, ta yi ganin su tsaye cirko-cirko. Ta ce, "A'a, wa nake gani kamar Muhammadu? Yanzu kai ɗan nan biyo ta kai tun uwar sahiya?" Ta riƙe haɓa ta ce, "Allah cece mu, karka ɗirka wa takwara kan suna. Dama Hajiya yaya ta ce min tun a asibiti ka so ƙara mata wani cikin." Haka mama ta fito ta samu Innaci na ta sababi ita ɗaya. Dan Asma'u ta daɗe da shigewa ɗaki. Mahi kuwa guduwa ya yi dan da kunya a fahimci halin da yake ciki. Dan Aliya ta ja ta haura, ta ƙi rusunawa. Ranar suna, wani ma keken hall aka kama can za a yi taron sunan. An haɗa da shagalin bikinsu da ba a samu yi ba. Ko decorations ɗin wurin abin kallo ne da ɗaukar hankali, balle kuma su kansu masu taron. An haɗa abin kamar dinner party, abin har da maza. Kowa na dangi ya hallara har da su mam da mama. Sun cire kunya tun da abu ne na wayayyun 'yan boko. Kowa ka gani ya sha ankonsa ya yi kyau. Shukuriya da Lamir a gefe, sai lankwashewa take a jikinsa don ita cikin nata yana ɗan bata wahala. Gashi dai ya kai 6 months, amma zazzaɓi ya ƙi ƙarewa. Can gefe kuwa Asma'u da Mahi ne a wurin zamansu, wanda ya sha kwalliya mai ɗaukar hankali. Ga yaransu a hannunsu wanda sai ranar Asma'u ta san sunansu. Macen ta ci suna Suhaila. Aiko Asma'u ta ci kuka kamar mai ita da sauran 'yan uwanta. Dan sun ɗauka Mahi sunan mom ɗinsa zai sa da dad. Sai kawai suka ji sunan Suhaila. Sun yi farin cikin yadda ya musu kara sosai. Namijin kuma ya ci sunan dad, wato Mu'az. Za su na ce masa Papi. Asma'u ta riƙe namijin, shi kuma ya riƙe macen, sai hotuna ake musu. Taro ya yi taro, kowa shi ke serving ɗin kansa. Ga kalolin abinci kala-kala, ga abin sha sai wanda ya maka. Gefe guda na hango su Hajiya Yaya da Innati, wannan karon ma ƙungiyarsu daban. Ankonsu daban, sai kashe kala suke da hotuna. Ga abinci kala-kala a gabansu sai cin yanga suke. Wai abu nasu, bari su ci kaɗan-kaɗan su ma su yi ta ‘yan gayu. Ga ƙawayensu an sha gaggoro, ɗaurinsu abin dariya, wai su ‘yan gayu. Wata ɗaurinta ya kalli gabas, wata yamma, wata ya kalli sama, wata ta yi mai torchlight, abinsu sun zuba kyau. An ci an sha, taro ya watse lafiya, mai jego ta samu kyaututtuka da dama kamar mai, ko ma raguna huɗu ya yanka. Dad kuma saniya ya yanka aka yi sadaka da raguna biyu. Tun da aka maida Asma'u gida, kullum Mahi yana sintirin zuwa duba ta. Tun mama na jin kunya har ta gaji ta ware. Dan Mahi da Asma'u ba kunya suke nuna wa yaransu soyayya ko gaban waye. Shi ma Mahi baya jin kunya, gaban kowa yake nuna mata soyayya. Haka Asma'u ta ci gaba da renon yaranta har suka kwashe watanni 3 cur a gida. Gyara kuwa na musamman ake mata wanda ko lokacin aurenta ba a mata shi ba. Ga gyaran jiki wanda Anti Amarya ta aiko wata ƙanwarta takanas har gida ake zuwa ana mata. Mahi ya yi nacin ta dawo har ya yi fushi ya daina zuwa. Ga ita kanta gyaran da ake mata ya fara damunta. Ranar da aka gama mata gyaran jiki wanda ya yi daidai da watanta 3 da sati 2 a gidan, su Anti Amarya da Anti Mero suka zo da wasu kayan nasu package biyu. Asma'u na zaune ana mata wani irin turaren tsugunno. Anti Mero ta ce, "Asma'u, ga wannan tsumin na ƙara kyau na yi miki tsarabarsa. Idan kin koma, ranar da kika koma ki sha abinki, dan ya fi aiki idan kana gidan mijinka." Anti Mero kenan, ko dai tsumin bala'i ba? Ai ban manta muguntar da kuka min ba. Wai tsumin ƙara kyau, ko dai tsumin ɓarka kyau? To wallahi ban sha, yanzu ma a hannu nake balle na sha wannan kayan bala'in? Ta faɗa tana wani ciccika, don fushi take da su. Tunda ta kira Anti Mero ta faɗa mata Mahi ya yi fushi ya daina zuwa, ita dan Allah su wa mama magana ta koma ɗakinta. Amma sai Anti Mero ta rufe ta da faɗa, wai ai ita ake nema wa mutunci, ba gyaran shi ake wa ba, idan ta koma ya ji ta ba testing, kishiya zai mata ba ruwan maza. Asma'u ta rufe ido ta ce ita a mai da ita a haka. Aiko Anti Mero ta kama mata faɗa, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi ne Asma'u take ta fushi kamar kwaɗo sai cika take. Anti Zainab ce ta kama mata nasiha da kuma lurar da ita komawa haka ba tare da gyara ba. Kuma ta nuna mata duk zumuɗin da yake a kanta, da zarar ta koma ya ji abin da ba shi bane ba, shi kenan ta kaɗe har ganyenta. Nan da nan sai jikin Asma'u ya yi sanyi, ta hau bawa Anti Mero haƙuri, don ita ma 'yar zafi ce har ta fara hawa. Ana saura kwana 3 ta koma Shukuriya ta haihu, ta santalo 'yarta mace ƙatuwar gaske, kamar su ɗaya da Lamir, amma yarinyar ƙatuwa ce, gaɓoɓinta manya kamar na uwarta. Ai ko zo ku ga murna da rawar kai gurin Lamir, sai iyaye yake da rashin kunya kala-kala, da shi ake karɓar 'yan barka. Da an ga yarinya zai ce to kawo ta, ya kasa ya tsare. Sai da Innaci ta masa tatas sannan aka samu Sa'ida. Aiko Asma'u in ta je gidan tun safe sai dare take dawowa. A nan suka haɗu da Mahi, tun da ya ƙyalla ido ya ganta, ya ga yadda ta koma ta yi wani kyau na musamman, shi kenan ya ruɗe. Amma mom ta hana su sakat, ta ƙi bari Asma'u ta bisa su keɓe.
Don ita mom har ga Allah ba ta so a yi wa yaran kunika. A daren ranar haihuwar Shukuriya da kwana 2, mom ta kira Mahi har bedroom ɗinta. Ta ce masa ya kamata su yi planning ko na shekara 3 ne har a yaye su twins, kar a zo su sha ciki. Bai mata musu ba, ya amince. Ga su bulbul da su, sun yi wayo abin su farare tas da su. Kowa son su yake, dan Asma'u ma bata san ɗawainiyar su ba sai ta shan nono. Wankan su, goyon su duk mama da innati ne. Aiko da kansa ya kai ta aka sa mata implant. Kwanan Shukuriya 4 da haihuwa Asma'u ta koma ɗakinta. Ranar tun da Anti Mero ta kira sa ta ce za su zo gyaran wuri yake ta murna, har da rawarsa ya sha. Ya kunna waƙarsa a waya sai rawar shako-shako yake. Ya gama ya kama ta Michael Jackson. Sai murna yake har ya gaji ya fita ya koma gidansa. Ya gaya wa mai gadi yau matar gidan za ta dawo. Ya ba sa makulli akan in sun zo ya ba su. Dan tunda Asma'u ta haihu sai yau ya dawo gidan kusan wata 4. Aiko su Anti Mero sun sha aiki ba kaɗan ba, dan gidan ya yi ƙura sosai. Su ne har bayan isha tun safe ƙarfe 9 sai dare suka gama. Duk sun gaji sannan suka sa turare, suka kulle gidan, suka ba mai gadi makullin suka tafi. A can gida kuwa Asma'u ta sha wankanta, ita da yaranta sun sha kyau sai kamshi suke, don har an fara koya musu zama. Mahi ne zai zo ya ɗauke ta ita da yaran. Wannan tsarin Abba ne ya ce sai dai ya zo ya ɗau matarsa ba wani rakiya da za a mata, tunda ba aure ta sake ba. Ƙarfe 9 Mahi ya faka dalleliyar motarsa sabuwa dal faratas ƙirar Mercedes Benz sai numfashi take. Cikin gidan ya shiga suka gaisa da mama. Dan Innaci ta koma gidanta tunda Shukuriya ta haihu. Shi malamir ya bar gidansu. Wai gidan ya masa girma shi kaɗai, sai Innatin ta koma gida. Bayan sun gama gaisawa da Abba, ya ce ya tashi ya kwashi iyalansa dare na yi. Aiko Mahi jiki na rawa ya kwashe akwatunan kayansu. Ya fita da su ya zuba abu da ya dawo, ya ɗau Little Suhaila, wadda take ta bacci Asma'u na riƙe da Fafi. Sai wulla ‘'yan kafafuwa yake dan rigima ce da shi kamar me, ga kukan tsiya, ya fi Suhaila rigima, ga barna kamar ɓera, a zaunen da suke fa idan abu na kusa da shi sai ya kifar da shi. Idon Asma'u ne ya kawo ƙwalla, sai yanzu ta ji kewar gidansu, kuma Abba ta kalla idon ta fal hawaye. Ta zo ta tsuguna gabansa ta ce, "Abba, zan tafi, ka sa min albarka." Dafa kanta Abba yayi, ya ce, "Allah ya maku albarka, ya shirya muku zuri'arku. Tashi maza dare na yi." Haka ta tashi ta zo kusa da mama, wacce ke tsaye tana kallonta. Ta ce, "Mama, za mu wuce, ki sa mana albarka ke ma." Murmushi mama ta yi ta ce, "Albarka tana tare da ku dukkanku auta. Allah ya maku albarka dukkanku." Rungume mama ta yi tana share kwalla. Ita ma mama idonta da kwallar. Ta ce, "Maza sai da safe, kin bar mijinki shi kaɗai yana jira, ku je Allah ya shirya zuri'a." Fitowa Asma'u ta yi tana share ido. Mahina kallonta ta cikin gilas ɗin motar. Ya ce, "Baki kuka ba yarinya, zaki dai mai toshe, bari mu je gidan." Ya yi ƙofa daidai lokacin ta buɗe motar ta shiga ta kulle. Miƙa mata Suhaila ya yi, ta haɗa su ta riƙe shi kuma ita da motar suka bar gidan. A hanya ya tsaya ya yi siye-siye, sannan suka ƙarasa gidan mai gadi ya buɗe musu gate suka shige. Tunda ta yi wanka tana lura da shi. Sai wani kallon ta yake, ita kuwa tunda ta fahimci abin da yake, sai wani iya yi take ta ƙwaƙulo wannan aiki ta ɗauko wancan ta ajiye wannan. Tun ma hina daurewa har ta cika shi. Ta zauna gaban mirror sai shafe-shafe take ta goga wancan ta shafa wancan. Ga towel ɗinta duk rabin jiki a waje. Can da haushi ya ciyo shi. Tana tsaka da goga wata shi'umar humra. Sai dai kawai ta ga duhu ji ta yi an yi sama da ita. Bai sauke ta ko ina ba sai akan lumtsetsen gadonsa mai bala'in laushi. Aiko ta buɗe baki za ta yi magana. Rufi ya rufe bakinta da nasa ya mata rumfa da ƙirjinsa. Mukus ta yi, sai ga Asma'u yau ke saka Mahi kukan saniya. Dan yau ita ce ta yi aiki shi yana kwance sai yadda ta yi da shi. Aiko ta shayar da Mahi mamaki da uban gara da ya kwasa. Dan shi ji yayi kamar bata haihu ba. Asma'u duk da ta sha wuya dan ta ji zafi sosai, hakan bai hana ta tashi ta gyara gidanta ba. Sai gashi ya fito tsab da shi komai ya dawo normal kamar dama tana nan. Gashi dama Mahi ya canza musu furnitures, sai gidan ya ƙara kyau fiye da da. Ga ƙamshi sai tashi yake. Aiko tana gamawa ta lallaɓo ta kwanta. Tun suka tashi Asma'u. Kamar ta yi ihu take ji gashi ta gaji. Gaɓoɓinta da cinyoyinta sai ciwo suke mata ga bacci tana ji. Aiko ta da Mahi ta yi, tare suka gama shirya yaran. Suka yi breakfast, suka ba yaran madara ita ta bawa Papi, shi kuwa ya bawa Suhaila. Yarinyar ba dai haƙuri ba, ga ta mai kyau da ita dan ta fi Papi kyau, shi dai haske kawai ya fita. Dan fatar ta irin ta Asma'u ce coffee color. Ranar Asma'u bata fita ba sai washe gari, sannan ta shirya Mahi ya kai ta gidansu. Don gobe Talata shine ranar sunan shi Baby. To a can ta samu aka ɗauki twins ta gudu part ɗin Anti Amarya. Ta kwanta ta kama bacci sai 2:30 sannan ta tashi. Yau suna, tunda asuba Asma'u ta zo gidan ta miƙa wa mamsu twins, ita kuma ta kai wa Anti Amarya. Suna ta hada hadar taron sunan, don ma abincin ma daga wani hotel suka ba da aikin komai kawo musu kawai za a yi. An sha suna lafiya, Yarinya ta ci sunan Innati Asma'ul Husna, amma Husnan za a dinga faɗa mata. Aiko ta sha kaya daga Mahi, wai tunda sun wa matarsa takwara dole ya nuna godiya. Kaya akwati guda ya mata, uwar bebin ma akwati guda shaƙi da kaya masu tsadar gaske. Asma'u kuwa kayan babies masu masifar tsada kala 10 ta musu, da kayan wasa mota guda. Shi ko uban gayyar angon ƙarni Lamir ba a magana. Raguna uku ya yanka yana ta kyautar kuɗi. Haka ma dangin babansa sun yi bajinta sosai. Gwaggo Zaliha ma ba a magana, kakar ya da kanta kuma takwarar mahaifiyarta. Haka suna ya watse lafiya, sai dai mu ce Allah ya raya akan sunna. Bayan shekara 7, bayan waɗannan shekarun abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da marasa daɗi. Ciki kuwa har da babban rashi da familin su Asma'u suka yi na mutuwar Innati, wadda ta yi fama da ciwon suga. Rana guda abin ya taso mata sai kuma ya zo da ajali. Wannan family sun yi kuka kamar me, ba ma kamar Lamir da Asma'u. Daga baya kuma suka yi haƙuri, tun da dama mutuwar nan dole ce, kuma wanda duk ya tafi lokacinsa ne ya yi, mu ma nan ita muke jira. Masu daɗin shine Shukuriya ta ƙara haihuwa, ta haifi namiji mai sunan baban Lamir, wato Abdallah, suna ce masa Aryan. Mahi kuma ya canza gida, ya gina ƙaton gaskiya koma da iyalansa. Bayan dukansu sun sauke farali, arziki sai ƙara bunƙasa yake, sai dai mu ce alhamdulillah. Wata mace na gani zaune akan wata kujera tana ta danna wayarta, da alama kira take amma kiran baya shiga. Sai tsaki take ta juya baya ba a ganin fuskarta. Ga wasu yara su uku sanye da kayan kanti sun yi kyau kamar yaran Turawa. Sai buga bal suke a tsakiyar katon filin gidan wanda yake cikin unguwar Government Yard. Mace da namijin za su yi shekaru 7 zuwa 8, kansu ɗaya. Sai wata karama mai kimanin shekaru 4 'yar duma-duma da ita. Tubul-tubul faratas tana bin su da gudu kamar kazar agric. Faɗi take, "Ku ciya ni fanfuka fafa, wai yayi can fata wa mamma." Wato tana nufin ku jira ni ban buga ba fa, wallahi zan faɗa wa mamma. Amma ko saurarar ta basu yi ba, sai buga bol ɗinsu suke. Gajiya ta yi ta tsaya guri ɗaya, ta kumbura kuma tuntan nan kubul-kubul da su, masha Allah. Ƙarar buɗe gate ne ya jawo hankalin yaran suka dakata da abin da suke yi. Wani kyakkyawan matashin mutum na gani ya fito daga cikin motar, yana tafiya cike da izza da isa irin ta masu kuɗi. Fari ne tas mai ƙirar sadaukan maza. Dogo mai saje da doguwar fuska mai ɗauke da dogon hanci, da siraran labba ƙanana pink da su shar gwanin birgewa. Abbi shi ne abin da na ji yaran na faɗi. Da gudu suka nufe sa, shi ko ya ware masu hannuwansa. Aiko da gudu suka kwasa, suka faɗa kansa, ya mayar da hannun ya rufe. Haka nan ya fara shafe kan kowannensu. Ita kuwa wannan matar ko motsi bata yi ba daga inda take, sai ba su baya ma da ta yi. Buɗe baki yayi kamar bai so ya ce, "My angels, ku taya Abi bawa mamma haƙuri. Sai yanzu na gano muku fuskarsa. Ashe ba kowa bane wannan handsome guy ɗin, sai Muhammad Mahi Mu'az ɗan Batta Don." Haɗa hannuwansu suka yi wuri ɗaya, suka ce, "We are sorry, mamma." Juyowa ta ta banka musu harara dukkansu. Ashe Asma'u ce ta zama wata big girl, ta ƙara kyau, ta ƙara haske, ta ƙaro wulaƙanci. Kama kunnen sa yayi alamar ban haƙuri. Aiko ba ta san sanda murmushi ya subuce mata ba. Ya riga ya san kayansa, ba ta dogon fushi da shi. Jan hannun yaran babbar ta yi, Suhaila kenan. Yarinya mai haƙuri da rashin rigima. Sai namijin Fafi, rigimammen yaro, ga faɗa ga doke-doke. Sai ƙaramar su Jawahir mai shekara 4. Su kenan yaran Asma'u da Mahi, sai ƙaramin ciki da take ɗauke da shi ɗan wata 4. Bayan yaran sun shige ya janyo Asma'u jikinsa ya rungume ta tsam. Ya ce, "Wayya aka yi ne na ga sai hararata wannan suke?" Ya faɗa yana grabbing ass ɗinta. Lafewa ta yi akan faffaɗan ƙirjinsa. Jikinta na mutuwa, kasala ya rufe ta. Dan Asma'u idan tana da ciki to fa kashe arna ba sauƙi kamar jikar Ayu. Ita bata ƙi ba, kullum a tsoma Lipton sau 5 a rana. Mahi na ganin ta lahe ta yi shiru ya san kwanan zancen. Ɗaukar ta yayi cak kamar yarinya, ya bi ta ƙofar da za ta sada shi da bedroom ɗinsa. A kan gado ya ajiye Asma'u don ya tsokane ta, ya ce, "Bari in yi wanka." Ko rufe baki bai gama ba, ta zaburo ta ɗane akan bayansa. Ta ce, "Ni wallahi a'a, me ka ci da za ka yi wanka? Ni dai a fara bani hakki na tukun." Ta faɗa tana ɓalle masa aninin gaban rigarsa. Haɗe bakinsu ta yi waje guda, tana masa wani mahaukacin tsotsa. Ai take Mahi ya sauka akan network, daga nan al'amari ya sauya. To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, tammat bihamdillah. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Saurayin Yayata. Ina fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Darasin da ke cikin wannan littafi mai kyau, ku ɗauka, ku yi amfani da shi. Akasin haka kuwa, ku yi watsi da shi. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a littafi na gaba wanda zan karanto muku. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttajali.